Ruwan dare. Na zaune bai ga gari ba, ɗan hakin da karena shi ka tsone ma ido. Jama'a masu sauran mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Bello Galadanci, kuma yau ina farin cikin gabatar muku da
labarin ɗan ƙasa a Turai, ya bar ƙasa ya tafi Turai, neman aiki ya je a Turai, ya je ba sa'a ya hau mazurai. To.
Labarin ɗan ƙasa a Turai, ya bar ƙasa ya tafi Turai, neman aiki ya je a Turai, ya je ba sa'a ya hau mazurai.
A kashi na farko na labarin ɗan ƙasa a Turai, mun tsaya inda wasu ƙartawa guda biyu suka kai masa duka, nan take ya faɗi ya suma. Ɗan ƙasa, ɗan ƙasa, ɗan ƙasa. Jama'a suna ihu, ana ɗaga hannaye, duk an miƙe tsaye a gaban farfajiyar ginin Majalisar Dokokin Amurka wanda Hausawa suke kira White House. Shi kogogon naku daga shi sai gajeren wando, hannayen shi a naɗe da kambu irin na 'yan dambe. A gaban shi akwai alƙalin wasa sanye da farar riga da baƙin wando. Alƙali ya ɗaga hannu yana nufin a dakata kafin ya ba da umarni kuwa a fara dambe. A can ɗaya ɓangaren kuwa wani shirgegen ƙato ne baƙi ƙirin, duk yayi gumi, sai busa iska yake kamar wani zaki da zai kama akuya. Shi ma hannayen nasa a naɗe da kambu masu girman gaske kuwa. Kafin ɗan ƙasa ya ƙura, an kaɗa ƙararrawa. Ƙato ya harzuka, ya yi tsallen albarka, ya kai duka, shi kuwa ɗan ƙasa da gudu ya koma ya laɓe a gefen alƙalin wasa. Duk inda alƙalin wasa ya yi, sai ɗan ƙasa ya bi shi da gudu ya laɓe a bayansa kamar yaro mai gudun allura a bayan mahaifiyar shi. Haka aka yi ta yin wasan mage da ɓera tsakanin 'yan damben guda biyu, jama'a kuwa sai kiran sunan ɗan ƙasa suke kamar wani jarumi. Ga shi dama tsorace yake, amma fuskar shi babu alamar fargaba. Can da aka bi ɗan ƙasa, shi kuwa ya ce kafa mai naci ban baki ba, ya rantama da gudu. Mutane suka kamo shi suka jefo shi cikin filin suka dawo da shi. Abokin faɗa kuwa har da murmushi saboda ya ga cewa lokacin samun nasara ya yi. Ɗan ƙasa ya durƙusa abin tausayi ya miƙa wuya. Alƙalin wasa ya ba da umarnin a ci gaba da dambe. Ɗan ƙasa ya girgiza kai. Ƙato saboda farin ciki ya juya yana ɗaga wa jama'a hannu yana tafi. Sai ya ji an taɓo shi ta baya. Yana juyawa sai ɗan ƙasa ya kwaɗa mishi mari mai zafin gaske sai da ya ga walƙiya. Nan take ji kuke jiraf ya faɗi a ƙasa. Jama'a kuwa suka fashe da ihu. Ɗan ƙasa ya farka daga suman da ya yi, ashe ashe mafarki yake yi. Da waiga sai ya gan shi a cikin wani gida kewaye da matasa baƙaƙen fata da farare, sai kallon shi suke suna hira da dariya. Wasu kuma na binciken sabuwar jakar shi da Ghana must go ɗin shi. A ran shi ce shi kenan sun kwashe 'yan kuɗin nan sun gama. Wani saurayin bature yana ta mishi turanci, amma ɗan ƙasa ko ɗaukar hanyar gane abin da ma yake faɗa bai ba. Babu abin da yake cikin zuciyar shi sai buƙatar fahimtar wajen da yake da kuma 'yan kuɗaɗen shi. Can wani a cikin samarin ya ci karo da takardar ɗan ƙasa wadda yake nunawa duk wani wanda ya tambaye shi abin da zai yi a Amurka. Bature ya fara karantawa a bayyane domin kowa ya ji. Ɗan ƙasa abin tausayi yana zaune yana saurara da ke laushi. Ga fassarar takardar da aka rubuta da Turanci. Salam mai karatu, sunana ɗan ƙasa. A Amurka aka haife ni. Na ji labarin cewa duk wani haihuwa Amurka yana da kuɗaɗe da gwamnati take tara mishi da aka fi sani da Social Security. Ina son karɓi wanda aka tara min tun bayan tafiya ta Najeriya don na gina wa mahaifiyata gidan kaji, sannan in siyo mata sabon TV irin na zamani. Idan kun san inda ofishin Social Security yake, don Allah ku nuna min. Madalla, daga ɗan ƙasa namijin duniya. Ragowar suka fashe da dariya, wani a cikinsu ya sauri ya matso kusa da shi ya murtuke fuska, ya girgiza kai kamar ya amince da shi. Ɗan ƙasa ya zuba masa namujiya yana sauraron abin da zai ce. Sai mutumin ya yi wani turanci, duk ragowar suka yi tsit. Da irin turancin nan nasu na turawa sai ya ce, "Ɗan ƙasa is the man." Duk sai suka fara tafi suna shewa. Shi kuma da yake ya gane kalmomin sai ya amsa ce, "Yes, yes, me man, no woman, ɗan ƙasa man." Sai suka fashe da tafi.
Shi ko sai ya buɗe baki kamar wanda ya ci babbar kyautar zinare. A ran shi ya ce ashe turancin Amurkawan ba shi da wahala. Sai dai hankalin shi bai gama kwanciya ba saboda yana fargabar sanin abin da ya sami 'yan kuɗaɗen shi. To tambayar ma'ana ita ce ko ya aka yi ya ƙare a wannan waje? Ya tuna cewa wasu manya ne guda biyu suka sumar da shi a lokacin da yake kama ruwa a cikin gari. Amma yanzu sai gashi a cikin matasa kamar shi kuma yamma ta yi. Gashi ya gagara tuna kalmar da zai yi amfani da ita wajen tambayar abin da ya faru. Sai ya tuna wani ajin tarihi da ya ɗauka a sakandare da aka fi sani da suna history. Yana buɗe baki zai magana sai suka yi shiru suna sauraron sa. Sai ya ce musu, "Where history?" Duk sai suka yi shiru a rikice, kamar ba su gane abin da yake magana ba. Can sai wata budurwa mai faɗin fuska ta ce, "Oh, History Museum, yes, yes, we have it here." Ta ce, "To, wato yana nufin gidan aje tarihi kenan. Eh, muna da shi a nan." Duk sai aka ci gaba da cewa, ɗan ƙasa, ɗan ƙasa, ɗan ƙasa, kamar yadda aka yi masa a mafarki. Mota ta ajiye shi ta yi gaba, sai ga ɗan ƙasa a gefen titi a gaban wani katafaren gini a saman shi an rubuta Museum of Natural History, wato gidan ajiye kayan tarihi na halittu kenan. Sai ya maza ya duba aljihunsa ko dala 200 nan nashi na nan, amma ina babu komai an sace. Duk sai fuskar shi ta haɗe, sai ya maza ya duba aljihun sabon jikar shi ko kuɗaɗen bature suna nan. Abin mamaki ko kwandala ba a taɓa ba. Sai fuskar shi ta yi annuri, a ran shi ce, to yanzu da ƙyar zan ƙara ganin bature balle in bashi kuɗinsa, sannan an kwashe min nan abin da nake da shi. Saboda haka yanzu bari in rance dala 200 daga cikin kuɗin bature. Don na karɓi 'yan kuɗaɗe na sai na biya. Ai Allah zai yafe min. A kan matattakalan ginin ya koma gefe ya mayar da duka kayansa na Ghana Must Go zuwa cikin sabuwar jaka. Ita ma ya naɗe ta ya saka a cikin jakar. Ya miƙe tsaye ya duba gefe babu kowa, ya ƙara dubawa ɗaya ɓangaren ya ga babu kowa. Can sai ya ga kamar akwai wani na kallon shi amma bai tabbatar ba, sai ya juya ya ja kafa da jakar shi ya shiga gidan tarihi. Bari mu karɓo 'yan canjin mu, ai an wahala haka nan. Shi duk tunanin shi nan ne ofishin Social Security.
Dangi ku taho ku sha bayanai, ga labarin ɗan ƙasa a Turai. Yaran ci kuɗi ya tafi Turai, domin samo kuɗi na banza. A ƙarshe sai ya yi karo da gwaza, wuya kunci ya yi karo da jarfa. Kai co.
Labarin ɗan ƙasa a Turai, ya bar ƙasa ya tafi Turai, neman aiki ya je a Turai, ya je fasa a ya hau mazurai.
A hankali yana wage-wage ya shiga, tun a zauren farko ya fara ganin abubuwa irin waɗanda bai taɓa gani ba. Na farko dai rufin wannan zaure yana da matuƙar tsawo, ga wasu hotuna an kafa a jikin bango kamar na tsafi. A gaban shi akwai katuwar ƙofar gilashi, a jikinta ai wani rubutun turanci. Ya yi ƙoƙarin karantawa amma ina, ɗan ilimin nashi bai kai nan ba. Sai ya jakar shi yana san ɗaya shiga. Shigar shi cikin ginin ke da wuya sai ya ci karo da jami'ar tsaro. Ita kuwa a ranta ta ce da wa Allah haɗa mu, ta zura mishi idanu. A gefenta akwai na'urorin bincike na zamani sakir na tashar jirgin sama. Dama ya san abin yi sai ya ɗauki sabuwar jakar shi ya tura cikin na'ura. Ita kuwa ta ja jakar ta wuce. Jami'ar tsaro ta yi turanci, ɗan ƙasa baya ji, amma tun da ya samu kanshi a irin wannan hali a tashar jirgin sama ya fahimci da ta dosa. So take cire duka abubuwan da ke cikin aljihunansa ya zuba a cikin roba ya tura a cikin na'ura. Kamar wani mara gaskiya yana zara idanu ya bi ta cikin inji shi ma ya wuce. Ya ci sa'a ba ta yi ƙara ba. A zuciyar shi babu abin da yake tunani sai wani waje da yake jin sunan shi a rediyo wai shi Guantanamo. Sai dai babban tambayar da ya yi wa kanshi bayan zuba idanu a cikin ƙwaryar ginin shine, anya nan ne wajen karɓar kuɗin Social Security kuwa? Daga nesa wasu ƙasusuwan manyan halittu yake hangowa suna yi mishi maraba, ga itatuwa da shukoki sai ka ce almara a cikin ginin da ko rana baya gani. Kuma abin ɗaukar hankali shine ginin an ƙawata shi matuƙa da matattakala iri-iri. Ga ƙanshi kamar shagon turare kuma ga shi fes kamar yau aka gina shi. Daga wajen ginin mutum baya ɗauka cikin haka yake ba. Jama'a suna ta zirga-zirga, wasu na kalle-kalle na ɗaukar hotuna, wasu kuma na karance-karance. Ga yara 'yan makaranta su ma sai bayanai ake musu suna baiwa idanunsu abinci. A gefen kowane hoto ko bishiya ko ƙashi akwai rubuce-rubuce da turanci da mutane ke karantawa. Duk sai hankalin shi ya gusa daga jami'ar tsaro da ke kallon shi fuskarta a ɓace. Shi kuwa ɗan ƙasa duk mamaki ya lulluɓe shi, yana tunanin ko me ake yi a nan.
Ya ce a ran shi, nan wajen dai bai yi kama da inda ake karɓar kuɗi ba, kuma ba banki ba ne. To amma idan nan ne, lallai Turawa ba su da damuwa tunda har sai mutum ya gama kashe kwarkwata idanunsa kafin ya karɓi sisi da kwabo. Lallai an ci gaba. Bai ankara ba jami'ar tsaro ta kwaɗa mishi turanci, shi kuwa ya firgit hankalin shi ya koma wajenta. Da yake bai san me ta ce ba, sai ya yi shiru ya ɗauko takardar shi ya miƙa mata. Jami'a ta karɓa ta duba, ta juya takarda ta baya, ta ƙara dubawa sannan ta ƙara juya takardar. Ita ma bata fahimci komai ba, ta ce mishi English? Wato turanci da haɗaɗɗiyar fuska. Shi kuwa ya ce small small, sai ta fashe da dariya. Sai ya ƙara da cewa me ɗan ƙasa my money I go America comot. Ta kura mishi idanu da mamaki ganin yadda kwata-kwata baya fargabar ƙoƙarin yin turanci gashi ba ganewa ake yi ba. Kamar za ta hana shi shiga sai ta ɗauki waya ta buga ta fara turanci mai yawa. Shi dai ɗan ƙasa nashi kallo ko alamar karaya babu a tare da shi. Can ya juya ya ci gaba da kashe kwarkwata idanunsa. Allah Allah yake ta ƙyale shi ya wuce don ya ga waɗancan abubuwa da jama'a ke kallo. Ba a jima ba kuwa sai ga wata 'yar budurwa baƙar fata ta taho daga wani ɓangaren ginin tana tafiya tana takawa ɗaya bayan ɗaya kamar sarauniya. Ita ma ta saka kaya irin na jami'an tsaron bakin ƙofa. Gogon naku ya tsaye yana zare-zaren idanu yana addu'o'i a cikin ranshi. Fatan shi shine ya samu ya karɓi 'yan kuɗaɗen shi kafin dare ya yi ko ya samu jirgin magariba komawa Najeriya. Isowar budurwar ke da wuya ta karɓi takardar shi daga hannun jami'an tsaro ta karanta. Nan take ta ɗan fahimci abin da aka rubuta. Sai ta mishi murmushi. Shi kuwa sai ya ajiyar zuciya a ran shi ya ce addu'a ta ta karɓu. Budurwa ta gane cewa wannan mutum baƙo ne daga Afirka kuma ya zo ne da wani nufi da ke da nasaba da kuɗi. Takamaimai abin da yake so ne bata fahimta ba, a ranta ta ce, to ko saƙon kuɗi ya zo karɓa ne ko kuma yana da wani ɗan uwa da ke aiki a ofishin Social Security. Sai dai ba ta so ta yanke shawara ba tare da tabbatar da manufar wannan mutum ba. Yarinya a hankali ta fara gwari-gwarin turanci tana ƙoƙarin gaya mishi cewa ba nan ne ofishin Social Security ba. Shi ɗan ƙasa sai ya kasa kunne ya mayar da hankali kamar wani mai ɗaukar darasi da ke gane abin da ake faɗa. Sai dai ina bai gane komai ba. Da ya ga ta yi shiru sai ce mata, mi ɗan ƙasa for money namijin duniya. ‘Yar budurwa ta girgiza kai ta canza salo ta fara bayani daga farko. Tana gamawa sai ya ce, where office, money office for ɗan ƙasa. Ba tare da ƙosawa ba da ta ga abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa sai ta murmushi ta ce, money no here. Nan take gane sai ya ce, where? ‘Yar budurwa ta yi ajiyar zuciya. Ɗan ƙasa ya matsa kusa da ita, ya ɗauko $100 a ɓoye zai bata sai ta yi sauri ta matsa gefe tana mamaki. Ko me yake nufi? Jami'ar tsaro ta ga sai kwan gaba kwan baya ake yi sai ta farta wani abu. Rufe bakinta ke da wuya sai budurwar ta ce da ɗan ƙasa, come. Fuskar shi ta cika da annuri a ran shi ya ce, yawwa sun gana na ce gashi za su kai ni ofishin kuɗi. Wato babu abin da dala ba ta iya yi. ‘Yar budurwa ta yi gaba, gogon naku ya bi ta a baya kamar tunkiya ta haɗu da mai bata abinci da asuba. Idan ka ga gemun ɗan uwanka na ci da wuta, i maza siyo reza kai wa kanka aski. Jama'a nan muka kawo ƙarshen wannan labari na yau, sai ku biyo mu a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin ɗan ƙasa a Turai. Yanzu a madadin mataimakina Malam Anas Saminu Ja'in da editan wannan labari Nasir Adamu El-Hikaya, ni Bello Galadanci da na rubuta nake cewa mu kasance a cikin ƙoshin lafiya da walwala.
‘Yan uwa ga shawara gare ku, mu bar zuwa Turai sai akwai dalili. In karatu aiki cikin misali, an ɗauke ka akwai tanadin muhalli. In ba wannan musance kulli, mu zauna a ƙasar mu haka yafi. Ko?
Labarin ɗan ƙasa a Turai, ya bar ƙasa ya tafi Turai, neman aiki ya je a Turai, ya je fasa a ya hau mazurai.
Sakaranka raƙumanka ne fa, guntun gatarinka arzikin